Daga fadar gwamnati.
Allah mun gode.
Dauda ne gwamna kowa ya bi.
Eh, Allah mun gode.
Dauda ne gwamna kowa ya bi.
Dauda a gwamna a Zamfara shi Allahu ya zaɓa mami. Dole mai murna masoya Dauda ne zaɓin talaka.
Dauda a gwamna a Zamfara shi Allahu ya zaba mun bi. Dole mu murna masoya Dauda ne zaɓin talaka.
Masu mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin Daga Fadar Gwamnati. Shirin da kamar kowane mako kan zo daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na tashar NTA Gusau, ɗauke da muhimman bayanai daga cikin wasu muhimman aikace-aikace da gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal ya gudanar a mako mai karewa a ciki da wajen fadar gwamnatin jihar Zamfara. Ayyukan da gwamnan ya aiwatar da kansa ko kuma wasu daga cikin mukarrabansa suka aiwatar a madadinsa. Wani jikon ma shirin kan yi balaguro zuwa wasu ma'aikatu da hukumomin gwamnatin jihar Zamfara don kalato muku irin wainar da ake toyawa a can, musamman ta wajen aiwatar da kyawun tsare-tsare da manufofin gwamnati mai ci yanzu a wannan jiha. Da fatar za ku ƙara sautan akwatunan talabijin ɗinku kuma biyo mu sannu a hankali don ji da ganin irin tsarabar da shirin ya riko muku a wannan makon. A kasance tare da mu.
Allah mun gode.
Dauda ne gwamna kowa ya bi.
Eh, Allah mun gode.
Dauda ne gwamna kowa ya bi.
Dauda a gwamna a Zamfara shi Allahu ya zaɓa mami. Dole mai murna masoya Dauda ne zaɓin talaka.
To madalla, a wannan makon shirin zai somo ne kai tsaye daga babban ɗakin taro na fadar gwamnatin jiha da ke nan Gusau, inda gwamna Dauda Lawal ya jagoranci taron majalisar zartarwa na mako-mako, inda bayan kammala taron majalisar ne kwamishinan yaɗa labarai da al'adu na jiha Mahmud Muhammad Ɗan Tawasa ya jagoranci wasu kwamishinoni domin wa wakilan fadar gwamnati bayani game da irin wainar da aka toya a lokacin wannan taro. Ga kuma yadda wannan jawabi ya kaya.
Fiye da shekara ɗaya kenan dai gwamnati mai ci yanzu a jihar Zamfara ƙarƙashin jagorancin gwamna Dauda Lawal ta ba da kashin farko na aikin hanyar da ta tashi daga Gusau zuwa Magami ta zarce Ɗan Sadau ga kamfanin Ɗan Tata Ansau, da manufar idan ya kammala kashin na farko zai tsunduma ga kashi na biyu da na uku na wannan hanya nan take. To sai dai majalisar zartarwa ta jihar Zamfara ta nuna damuwa akan tafiyar hawainiya da wannan aiki ke yi, wanda hakan yasa ta karɓe ba da kashi na biyu da na uku na aikin ga wannan kamfani, ta kuma mai da shi ga kamfanin PW Nigeria Limited tare da yarjejeniyar kammala aikin cikin watanni 18 masu zuwa.
Wanda sun shekara ɗaya kuma aikin da suka yi bai kai kilomita 10, wanda ganin haka ne wannan majalisa ƙarƙashin jagorancin mai girma gwamna Dr. Dauda Lawal ta yanke shawarar cewa to za a ba wasu kamfani da za su iya yin wannan aiki domin a samu a yi wannan aiki cikin lokaci domin cin moriyarsa.
Ba da wannan aiki guda biyu yau, daga Nasarawa zuwa Magami, an ba da shi akan kuɗi naira kilomita 30 akan naira biliyan 45. Kashi na biyu shi kuma daga Magami zuwa Ɗan Sadau, kilomita 47, an ba da shi akan kuɗi naira biliyan 54 da wasu dagagga. Kuma kamfanin ya yadda ya amince zai haka, kuma nuna masa gwamna ya damu matuƙa ganin irin halayyar da mutanen wancan yanki suke kana cewa ba su da hanya tsawon shekara guda bayan an ba da aiki.
Haka ma majalisar zartarwar ta jihar Zamfara ta tattauna game da batun wasu limamai da na'iban masallatan Juma'a har su 900 da har yanzu ba su samun alawus alawus na wata-wata da gwamnatin jihar Zamfara ke biyan su saboda rashin samar da cikakken bayanai game da asusun ajiyarsu na banki.
To su gane cewa wa laihi da gare su ne ba daga gwamnati ba. Kuɗinsu na nan aje ga ma'aikatar kuɗi ta jiha, ko yaushe suka zo suka gyara za a ci gaba da biyan su kuma a biya su waɗannan kuɗin da ba a ba su ba. Matsala ta biyu, an samu koke-koke na masallatan da aka yi shekara 5 ko 6 da suka wuce. Mai daraja gwamna ya ba da umarnin cewa wannan ma'aikata ta lamuran addini ta je ta nemo mutanen da suka ƙara aiki ba a biya su ba, ko kuwa da suka ci gaba da aiki sun kai 50% ko 20% ba a biya su ba, Su ma mu je mu zaƙalo mu gano gaskiya yadda abubuwa suke.
Taron Majalisar Zartarwa ta Jihar Zamfara karo na 18 a wannan shekara dai ya jaddada ƙudurinsa na tabbatar da tsaro da jin daɗi da walwalar al'ummar jihar Zamfara ta hanyar riƙa tabbatar da ganin ana aiwatar da dukkanin tsare-tsare da manufofin gwamnatin jihar yadda ya kamata. Jamilu Ibrahim Gusau, labaran NTA.
To har ila yau game da ayyukan da gwamnatin jihar Zamfara ke aiwatarwa, kwamishinan bai nisa ba, inda ya tafi shi da kwamishinan ƙananan hukumomi da lamuran sarautu na jiha zuwa ma'aikatar ƙananan hukumomi da lamuran sarautu ta jihar Zamfara, inda kwamishinan wannan ma'aikata Alhaji Ahmad Garban Yandi ya yi wa manema labarai ƙarin haske game da wasu muhimman ayyuka da yanzu haka gwamnatin jihar Zamfara ƙarƙashin jagorancin gwamna Dauda Lawal ta aiwatar koma take kan aiwatarwa a yankunan ƙananan hukumomi 14 na wannan jiha.
Tun lokacin da gwamnati mai ci yanzu a jihar Zamfara ƙarƙashin jagorancin gwamna Dauda Lawal ta ɗare karagar mulki a shekara ta 2023, ta duƙufa ga aiwatar da ayyukan ci gaba a yankunan ƙananan hukumomi 14 na jihar nan da manufar biyan muradun al'umma ta wannan ɓangaren. Kwamishinan ƙananan hukumomi da lamuran sarautu na jiha Alhaji Ahmad Garban Yandi, wanda ya manema labarai bayani game da matakan da da dama daga cikin waɗannan ayyuka da yanzu haka ake aiwatarwa a matsayin haɗin gwiwa tsakanin gwamnatin jihar masu ƙananan hukumomi suke ciki, ya ce sun shafi ɓangarora daban-daban na rayuwa. Ya yi bayanin cewar wasu daga cikin ayyukan ma kawo yanzu an kammala su, yayin da wasunsu suke kan matakai daban-daban na kammaluwa, kuma da damansu ana aiwatar da su ne a ɓangarorin kiwon lafiya, ilimi, samar da hanyoyi, ruwan sha, inganta lamuran tattalin arziki, ɓangaren addini da kuma samar da wutar lantarki.
Wuta yanzu ta kai Anka, kuma ana nan ana ta fafatawa, ana ƙoƙarin wuta ta isa yanzu a Gumi da Bukkuyum. Idan muka samu wannan local government to guda bakwai, mun samu rabi, za mu je waɗannan bakwai mu fara sa musu transformomi, sannan za mu dawo mu shiga Birnin Magaji da Zurmi da Shinkafi. Gwamna ya yi musu alkawari cewa zai sa musu wuta, wuta already ta kai Ƙaura yanzu, don haka sauran mu Birnin Magaji, Zurmi, Shinkafi, su ma da ikon Allah za a mayar musu da wutar su kamar yadda aka mayar ma kowa. Sannan kuma za a je a sa musu transformomin su. Sannan bayan an gama sa waɗannan transformomi, abin da ya rage za mu dawo, muna da mutane masu buƙata da yawa a cikin wannan gari na Gusau, kuma insha Allahu waɗanda da waɗannan buƙatoci za a diba, da ikon Allah su ma za a samu su, sai a ɗan ƙara haƙuri. Waɗannan shi a sashen ayyuka da ne karanta muku. Akwai sashe na sayayya, abubuwan da muka sayi. Mun sai motoci GAC GS8 waɗanda aka ba vice chairman. Mun sai Toyota Hilux, mun kuma sai guda 10, mun sai Mitsubishi guda 40. Waɗannan su an motocin da muka ba NCPG bayan an yi launching an haɗa su, su an motocin da aka raba musu. Sannan kuma mun sai mashin 250, waɗanda su ma NCPG aka haɗa aka ba su lokacin da aka ba su waɗannan motocin. Mun sai motoci guda 17 da ɗaukar gawa waɗanda muka raba, kowace local government muka ba ta share ɗinta. Sannan kuma mun sayi Hilux waɗanda muka ba ciyamoma, sannan guda 14. Sannan kuma mun ƙara sayan motoci GAC GS8 waɗanda su ma na ciyamoman local government. Kuma mai daraja gwamna ya ba da kwangila ta sayan motocin kashe gobara, fire fighting vehicles guda biyar, waɗanda insha Allah nan ba da jimawa ba za a ga an kawo su domin a ƙara ƙarfafawa, saboda lokacin hunturu ya kusa zuwa. Wannan lokaci an fi samun matsala ta gobara. Muna fata Allah shi kare mu. Bancin haka nan, kowa ya sani shekara ga biyu da ta wuce gwamnati tana iya kayinta da azumi. Mun sha sayan abinci duk shekara a raba, shinkawa, gero, masara, dawa, taliya, suga, har da man gyaɗa. Duk waɗannan Kayayyakin da aka saya duk shekara an saye su ƙarƙashin wannan ministry ta local government domin a tallafa ma mutane su ji daɗin yin azumi lafiya da kuma sallah lafiya. Bugu da ƙari kuma muna son mu ƙara da cewa a duk shekara shanun jajibiri da ragunan sallah da ake bayarwa duk a nan ma'aikata aka sayanta. Hatta da shanu da shinkafa ta maulidi da aka rabawa duk a cikin wannan ma'aikata aka sayanta. A wannan ɗan takaitaccen bayani ne zan yi saboda an ci minti 30 aka bayar, amma dai wannan shi a summary na abubuwan da gwargwado muka yi. Ba mamaki akwai wasu abubuwa da na manta, sai a min afuwa. In mun sake haɗuwa da ku wani lokaci, ya akwai abin da na mance, insha Allahu zan ƙara bayani ne. So a bisa ga haka muna kwantar ma jama'a da hankalinsu. Wannan gwamnati yadda kuka ji an ce ceto ta zo, to gwamnatin ceto ce. Mai daraja gwamna ya zuba ayyuka cikin 'yan shekara 2 waɗanda na faɗi kaɗan ne daga Ministry for Local Government. Sannan babu local government ɗin da ba a taɓa ba ga aikin hanya. Kowace local government an ba ta kilomita nan 5. Wadda ban faɗi ba nan kawai a Gumi ce. Ba a Gumi ba, Gumi inda suke so a yi masu hanyar gayari ce, hanyar gayari a fadama ce tsintsa. Mun je da sanda muka je a auna ma ruwa suna kusan kawo ma ga sun wuce ƙwabri. So aikin bai yiwuwa ga wannan lokaci, shi yasa aka ce to Gumi kuma sun yi tsaye wannan hanya ita suke so, kuma tana da ƙilan gadoji da kwalbatai waɗanda ya kamata a yi. A bisa ga haka aka ce to ita a bata sai zuwa Disamba a gani lokacin ruwa sun jaye, sannan wannan lokaci injiniyoyi su je su yi aune-aunen da za su yi domin a samu a yi hanya ingantatta. So Gumi ɗai ka bin mun kilomita 5 da ban bayar ba, kuma insha Allahu da ruwa sun ɗan ƙara ja da baya za mu je Gumi a yi masu awo, su ma a ba su hanyar su kilomita 5 kamar yadda aka ba kowa.
Alhaji Garban Yandi, wanda ke tare da rakiyar kwamishinan yaɗa labarai da al'adu na jiha Mahmud Muhammad Ɗan Tawasa, ya dai ɗauki lokaci mai tsawo yana bayani game da kowanne daga cikin waɗannan ayyuka da inda ake aiwatar da shi, kuɗaɗen da aka kashe, kazalika da matakin da yake akai na kammaluwa. Ya jaddada cewar babu ɗaya daga cikin yankunan ƙananan hukumi a jihar nan da kawo yanzu bata amfana da aikin aƙalla naira miliyan 10,000 ƙarƙashin wannan gwamnati ba.
Akwai a fadar mai martaba Emir Anka, wanda ita ma an gama ta kusan 100% domin ɗan kwangila. Insha Allah gobe za mu je muna handing over fada domin a fara furnishing ɗinta. Ita ma insha Allah da an gama sa mata kayayyakin alatu da ya kamata a sa mai martaba, mai daraja gwamna zai je ya buɗe ta nan.
Kwamishinan ƙananan hukumi da lamuran sarautu na jihar Zamfara, wanda ya jaddada aniyar gwamnatin gwamna Dauda Lawal na ci gaba da kwatanta gaskiya da adalci wajen aiwatar da ayyukan ci gaba a dukkan faɗin wannan jiha, ya yi kira ga al'ummomin da ke amfana da waɗannan ayyuka da su kula da su yadda ya kamata don tabbatar da ganin an daɗe ana cin moriyar su.
Allah mun gode.
Dauda ne gwamna kowa ya bi.
Eh, Allah mun gode.
Dauda ne gwamna kowa ya bi.
Dauda a gwamna a Zamfara shi Allahu ya zaɓa mu mi. Dole mai murna masoya Dauda ne zaɓin talaka.
To fatar mu Allah sa a ci moriyar waɗanda aka kammala ya kuma ba da damar kammala waɗanda yanzu haka ake kan aiwatarwa. To bari mu sake komawa fadar gwamnatin jihar Zamfara, inda a wannan makon da ya shige ne gwamna Dauda Lawal ya sanar da kafa majalisar gudanarwa game da al'amuran cimaka a jihar Zamfara. Ya kuma sanar da hakan ne lokacin da ke karɓar wata ƙaƙƙarfar tawaga daga ofishin mataimakin shugaban ƙasa mai kula da wannan batu a matakin ƙasa. Ga dai yadda wannan ziyara ta kaya.
Shirin samar da abinci mai gina jiki a dukkanin yankunan ƙananan hukumomi 774 na ƙasar nan da aka yi wa laƙani da 774 Initiative a Turance. Shiri ne da gwamnatin tarayya ta ɓullo da shi da manufar magance ƙarancin abinci ta hanyar ƙarfafa ƙawance da ɗaukacin masu ruwa da tsaki a kowane mataki. Da yake lale marhabin da tawagar aiwatar da wannan shiri da ta ziyarce shi a fadar gwamnatin jihar kenan Gusau, Gwamna Dauda Lawal ya ce shirin ya yi daidai da hankoron gwamnatinsa na ceton al'umma. Gwamnan ya haƙiƙance cewar ƙarancin abinci mai gina jiki ba lafiya kawai yake wa illa ba, har da lamurin tattalin arziki da bunƙasar al'umma. Ya yi amfani da ziyarar inda ya ƙaddamar da majalisar kula da lamurin abinci mai gina jiki ta jihar Zamfara da ya ɗora wa alhakin sanya ido da kuma jagorantar aiwatar da tsare-tsare da manufofin gwamnatin jiha da suka jibinci cimaka a wannan jiha. Jagorar tawagar, wadda babbar mataimakiya ce ga shugaban ƙasa kan lafiyar al'umma a ofishin mataimakin shugaban ƙasa, Uwar Gida Uju Rochas Anwukah, ta jinjina wa namijin ƙoƙarin gwamnan, musamman a haujin kiwon lafiya. Sabuwar majalisar kula da lamuran cimakar ta jihar Zamfara dai da gwamnan ya ƙaddamar ta ƙunshi wasu manyan kwamishinoni da shugabanni, yayin da gwamnan ya ɗora musu alhakin tsarawa da kuma haɗa hantar dukkanin ƙoƙarin da ɓangarora daban-daban ke yi a wannan fage domin cimma muradi.
Allah mun gode.
Dauda ne gwamna kowa ya bi.
Eh, Allah mun gode.
Dauda ne gwamna kowa ya bi.
Dauda a gwamna a Zamfara shi Allahu ya zaɓa mami, dole mai murna masoya Dauda ne zaɓin talaka.
To har yanzu dai muna a fadar gwamnatin jihar Zamfara, inda a wannan makon da shige ne Gwamna Dauda Lawal ya karɓi shugabannin ƙungiyoyin 'yan kabu-kabu da na masu keke napep da masu baro mai taya uku da 'yar kwarkwara, waɗanda su haka yi masa gaisuwar jaddada mubaya a fadar gwamnatin jihar Zamfara, inda kuma a lokacin wannan ziyara gwamnan ya yi musu wani gagarumin albishir.
Ziyarar gamayyar ƙungiyoyin 'yan kabu-kabu da keke napep da 'yar ƙurƙura da baro mai taya uku a fadar gwamnatin jihar Zamfara da ke nan Gusau na da manufar jaddada mubaya'arsu ga Gwamna Dauda Lawal da kuma neman agajin gwamnatinsa don ƙara bunƙasa ayyukansu. Jagororin ƙungiyoyin waɗanda suka yi jawabi ɗaya bayan ɗaya sun jinjina wa gwamnan bisa namijin ƙoƙarin da yanzu haka gwamnatin suke yi a fagen ayyukan ci gaba da raya ƙasa, musamman ma gyaran tituna.
Wannan abubuwan da aka yi. Dukan mu 'yan keke napep da 'yan kabu-kabu muna nan muna iya ƙoƙarinmu domin mu ƙara jajircewa domin Allah ya baka nasara zuwa 2027, Allah shi baka nasara hukuma. Duk wanda muka tunanin ga yau jihar Zamfara, insha Allah muna tunanin ko duk wanda ya hito jihar Zamfara a matsayin ɗan siyasa bayan gwamna irin ka, to ina ga ko mu 'yan keke napep, tsakanin 'yan keke napep, kabu kabu, muna aika da shi insha Allah. Zuwa matsayin a Your Excellency, roƙon da muka yi wurinka, muna da ɗan ƙorafe-ƙorafe ga ƙungiya gaba ɗaya. Kamar yadda mun kai alƙawari da kai cewa idan Allah ya baka nasara za ka taimake mu akan sana'o'inmu. Allah ya baka nasara kuma muna nan muna gani daga cikin alƙawarin da kai ka ce za ka zamanantar da sana'armu, kuma an zamanantar. Kuma alhamdulillahi mun ga ci gaba sosai. Abu na biyu, Your Excellency, akwai abubuwan da muka ta ɗan ƙorafi a kai. Ita chairperson muna samun ta muna mata ƙorafi. Ina ga akwai Baba Barau, ina shi ma ina kira ne in faɗa mai ga ƙorafe-ƙorafenmu wanda abubuwan sun yi nauyi. Akwai abubuwan da muka ɗan ji suna ɗan shigowa na abubuwan 'yan taimakon da aka wa mutane na jihar Zamfara, wanda har yanzu ba mu da wani jagoranci wanda ka ƙoƙari ya za a ce ana rabon wani abu a ƙarƙashin wannan gwamnati wanda zai kira mai ce mana ga namu, ba mu da shi yanzu haka. Abu na biyu, sannan muna roƙonka don Allah duk abin da aka yi ko ƙasa aka rabu a gwamnati, don Allah a kira 'yan keke napep, 'yan kabu-kabu a taimaka a ba su, ko da ƙasa ce muna jin daɗi mu kai ta gidanmu a ce mai girma gwamna ya ba mu. Na uku, kamar yadda ka sani kai muna alƙawari haka muka kira 14 local government, muna da wakilci tsakanin keke napep, kabu-kabu, cewa gwamna ya muna alƙawarin cewa idan Allah ya bani shira zai taimake mu akan sana'ar mu kuma zai zamanantar sana'ar mu, kuma sun gani, kuma muna nan mun jajirce muna yi. Muna roƙon Allah shi ba subhanahu wata'ala shi ƙara baka ikon ƙara komawa cikin iyawa Allah. Assalamu alaikum.
Sai muka ga cewa ya dace mu zo mu roƙi ubanmu jagoran ceto al'ummar jihar Zamfara, diba da cewa shi mutum ne wanda yake son ya ga matasa sun san ciwon kansu. So wannan sana'a tamu akwai masu mata, akwai masu ɗiya, akwai masu dukiyar sana'a kabu kabu. To yanayin jihar Zamfara ta faɗa sai zamanto baburan namu sun yi ƙaranci, wanda yanzu haka Akwai wanda sai dai wanga ya taɓa ya ba wannan, wannan ya taɓa ya ba wannan, su ba mu da wannan. Muke roƙon mai daraja gwamnan jihar Zamfara da ya diba wannan ƙungiya empowerment nata cewa don ta dogara kanta, ko da ya zamanto a ba mu bashin wannan babura mu nemi abin da za mu ci, kuma duk bayan shekara idan mun biya ko shekara 2 mu nemi gwamnati ta ƙara mana wasu domin a ci gaba da dogaro ga kai ba tare ana zanna gari banza ba.
Kurkura wannan hijack ɗin mai taya huɗu, za ga muna amfani da tsohuwar kasuwa, kantin daji, labi labi, duk za ga tana ɗaukar kayan 'yan kasuwa wanda muna nan sufurin mashin baro kuma aguro da royal duk za a gan su dai su ne nake wakilta a nan jihar Zamfara. Kamar yadda ranka da ka ga sauran takwarona ƙungiyoyi suka yi magana da kuma yadda mai gidan mu ta yi magana, haka ne, mu 'ya'yanka ne kuma muna tare kai 100%. Da izinin Allah, insha Allah 2027, kamar yadda mai girma chairman ya magana, mu ko mu uku ɗin ga ƙungiya uku ne don mu a ɗauke da matasa, mu a ɗauke da kowa, kuma muna kawo maka ƙungiyar jihar Zamfara da izinin Allah.
Shugabar hukumar tara kuɗaɗen shiga ta jihar Zamfara, Hajiya Rakiya Dodo, wadda ita ce ta jagoranci waɗannan ƙungiyoyin zuwa fadar gwamnati, ta bayyana su a matsayin masoya na gaskiya ga gwamnati mai ci yanzu.
Farko muna ma mai girma gwamna godiya da ya ba mu wannan lokaci na zuwa ganin su. Amma makasudin wannan zuwa na ganin shi mai girma gwamna ba a kan revenue ba ne yau. Yau kan mutane ne da suka ba mu goyon baya cikin al'amuranmu. Muna aiki tare da su, waɗannan mutane ne suna tare da shi mai girma gwamna 100%. Mun fara aiki da su, sun ba mu gudunmuwa ba ƙarama ba. Shi ne mafarin na ga ya kamata a ce na jagoranci duk wata mu'amala tasu da suke so su gani na su zo su ga shi mai girma gwamna domin gaya masu mashi kokensu da kuma mu ga yadda za a yi abubuwa a taimaka masu su ma su je su ji daɗin wannan gwamnati da ake cikinta.
Da yake mayar da jawabi, Gwamna Dauda Lawal ya baiwa shugabanni da 'ya'yan waɗannan ƙungiyoyi tabbacin samun tallafin gwamnatinsa don ƙara inganta kasuwancinsu.
Na biyu, zan muku godiya bisa ga alƙawuran da kuka yi da kuma irin rawar ganin da kuka taka har Allah ya ba mu wannan kujera. Kuma ko da ba ku faɗa ba, na imani duk abin da kuka ce a haka ne, saboda yau in akwai wata ƙungiya da take ba mu goyon baya, wallahi babu irin ku. Babban farin ciki na, dukan ku ba zaune gari banza ba ne ba. Kuna business wanda zai taimaka ma al'umma, ku taimaki kanku, ku taimaki iyalinku da makamantansu. Kamar yadda shi shugaban 'yan kurkura ya magana cewa banda direban akwai wanda suke taimakawa su ma kuma suna cin abinci a wannan hanya. Saboda haka ina tabbatar muku duk koke-koken nan da kuka ambatar yau ɗin nan, da ikon Allah zan share muku hawaye. Ku bani zuwa sati mai zuwa in na ga submission ɗinku, ni kuma insha Allahu zan yi in hannanta muku kusan sauran abubuwan yadda za ku yi. Saboda haka ina godiya ƙwarai da gaske, kuma Allah ya ƙara shiga cikin wannan al'amura namu, ya zamanto shi ne hanyar da za mu tsira insha Allah. Assalamu alaikum.
Allah mun gode.
Dauda ne gwamna kowa ya bi.
Eh, Allah mun gode.
Dauda ne gwamna kowa ya bi.
Dauda a gwamna a Zamfara shi Allahu ya zaɓa mu dole mai murna masoya Dauda ne zaɓin talaka.
To bari mu karkare shirin na wannan mako da taron sirri da gwamnan gudanar da shugabanni masu ƙananan hukumi 14 a jihar nan a fadar gwamnatin jihar kenan Gusau. Inda bayan kammala wannan taron ne a gurguje shugaban ƙungiyar shugabannin masu ƙananan hukumi ta ƙasa reshen jihar Zamfara, wanda kuma har ila yau shine shugaban majalisar ƙaramar hukumar Zurmi, yi wa wakilan fadar gwamnati bayani game da muhimman abubuwan da aka tattauna a lokacin wannan taro.
A zama da muka da mai daraja gwamna zama ne na ci gaba, yadda za a kawo ci gaba a cikin jihar mu, wadda kowa ya sani akwai ko abubuwa daga tasowa Wanda za a zo a sanar da mutane, mu ma mu ji mu sanar da al'ummar mu. Kamar da kuka ji, maganganu suna zuwa daban-daban, wasu hanna cewa gwamna zai koma wata jam'iyya, wanda ƙarya ce, ƙarya ce. Kuma mun zo mun yi godiya gwamna, motocin da ya so na yaƙi guda biyar, mun zo mun koka mashi cewa muna neman ƙari domin da kowace ƙaramar hukuma a ce akwai motar nan ta yaƙi mai sulke. Kuma alhamdulillah ya ansa muna, za a sau kowace ƙaramar hukuma za a kai mota mai sulke ta yaƙi domin faɗa da ta'addanci ɗin da a gare mu. Kuma muna fata Allah subhanahu wataala ya yaye muna shi cikin ƙanƙanin lokaci.
Na al'ummar jihar Zamfara na ƙananan hukumomin ku, me za ku ƙara gaya musu domin su samu sanyi a zukatansu?
To alhamdulillah, kowa ya san irin ƙoƙarin da mai daraja gwamnati ta yi a cikin jihar Zamfara na kawo gyara da canji ga shugabanci da kuma al'umma. A kuna ji ko shekarar da kuka yi hira da kwamishinan ƙananan hukumomi da masarautu, ya muku bayan dukkan ayyukan da aka yi ƙarƙashin ƙananan hukumomi: hanyoyi ne, magani ne, gyaran asibitoci, duk dai abin da aka yi haɗi ya haɗe shi ga abin da ya ƙarƙashin ƙananan hukumomi.
Masha Allah, muna godiya.
Allah mun gode.
Dauda ne gwamna kowa ya bi.
Eh, Allah mun gode.
Dauda ne gwamna kowa ya bi.
Dauda a gwamna a Zamfara shi Allahu ya zaɓa mu dole mai murna masoya Dauda ne zaɓin talaka.
To duka-duka abin da kuma ya sauka kenan a cikin shirin daga fadar gwamnati na wannan makon. Da fatar an ji daɗin kasancewa tare da mu, ku tarbe mu wani makon don jin mu ɗauke da sabon shirin. Amma kafin nan, a madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na tashar NTA Gusau da kuma abokan aiki da suka taimaka ta kowane ɓangare don tabbatar da ganin wannan shiri ya zo muku tangaram. Jamilu Ibrahim Gusau ke ce da ku, wassalamu alaikum.
Zamfara shi Allahu ya zaɓa mu dole mai